Madaukakin sarki ya saka musu da alheri. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alheri, waɗanda suke sauraron waɗannan karatuttuka da ake gabatarwa da waɗanda suke ƙoƙarin gudanar da yaɗa shi, waɗanda suke saurara a nan da wanda suke saurara ta kafafen yaɗa labarai ko kafafen sadarwa da ake da su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amfana da mu gaba ɗaya. Sannan muna addu'a ga waɗanda suke taimakawa wajen gudanar da shi wannan karatu din, tunda kamar yadda aka ce babu yadda za a gabatar da dukkan abin da za a gabatar na addini, dole sai kuɗi sun shiga ciki. Ko jihadi, Allah madaukakin sarki yakan ce ne wajahidu fi sabilillah, sai ya ce bi amwalikum, sannan ya ce wa anfusikum. Ku yi jihadi don daga addinin Allah, sai ya ce da dukiyarku, sannan ya ce da kanku. Kenan dole sai dukiya ta shiga cikin duk abin da ake so a aiwatar da shi, sannan ya kula da yadda ya kamata. Duk lokacin da aka zauna ana karatu, kuɗi bayan sayan sa aka yi sai an sa data. Duk lokacin da aka zo aka ɗauka sai an sa data, ne abin da za a tura shi ne live a riƙa gani. To ga kayayyakin da aka saya ne, kaga abubuwa ne wanda duk zama da aka yi akwai kuɗi da ake ci wanda yake da yawan gaske. To muna addu'a da wanda suke taimakawa wajen gudanar da waɗannan al'amura, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alheri. Sannan muna addu'a, muna roƙon Allah madaukakin sarki, muna tawassuli da wannan ibada da muke gabatarwa a cikin wannan wata na Ramadan. A yadda muka fara a wannan guri da waɗanda sauti yake kai musu, duk wanda yake da wata damuwa muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi masa damuwarsa. Duk wanda yake da wata damuwa a ransa, Allah madaukakin sarki ya yi masa. Duk wanda yake da wata jinya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya warkar da shi. Allah ya sanya jinyar ta zama kafara gare shi. Duk wanda yake da wani buri a ransa wanda yake so ya cimma, Allah madaukakin sarki ya ba shi damar cimma wannan buri nasa. Allah ya sanya albarka cikin harkokin da kowa yake. Yan kasuwanmu, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin kasuwancinsu. Ma'aikatanmu, ya sanya musu albarka cikin sana'o'insu. Waɗanda suke karatu cikin ɗalibai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin karatuttukansu, ya kuma ba su ikon yin wanda za su amfana, su amfana da al'umma gaba ɗaya. Duk waɗanda suke da damuwa, waɗanda suka rubuto suna buƙata a sanya cikin addu'a, da waɗanda ba su rubuto, muna roƙon Allah madaukakin sarki kowa ya biya masa buƙatar sa alkhairi, ya kuma yaye ma kowa damuwarsa da take damunsa, da wacce ya bayyana da wacce bai bayyana ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin rayuwarmu, ya saukar mana da alkhairi cikin wannan gari namu, ya ƙara mana zaman lafiya a cikinsa. Shugabannin mu, Allah madaukakin sarki ya dora su akan abin da yake daidai. Allah ya ba su ikon yin adalci, mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya akan bisa tsarin karantarwa na addinin musulunci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, jihar mu Allah ya sanya mata albarka, ya ba mu zaman lafiya a cikin ta. Allah ya sanya albarka a cikin wannan ƙasa ta mai ba mu zaman lafiya a cikin ta. Wuraren da suke fama da fitintunu, Allah madaukakin sarki ya kawo musu sauƙin al'amura ɗin. Waɗanda suke fama da matsaloli, Allah ya ba su sauƙin al'amura ɗin da yake damun su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, mu da muke da sauƙin al'amuran, Allah ya ƙara mana sauƙin, ya kuma ƙara dawo mana da zaman lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, duk wanda yake da buƙata cikin Allah ya biya masa buƙatarsa.